Sauti na 31, tarbiyyar yara, da yake zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Cika alkawari ga yara muhimmi ne, domin shine zai koya musu gaskiya da riƙon amana. Duk al'ummar da ta kasance ba ta da alkawari ta rushe. Tun al'umma ta kasance ba ta da gaskiya, ta gama yawo, ta ɗaiɗaice. A jejen nan na ba wani yaro fura da nono, na ce da shi, ko ka kirawa ne abokinka Isiyaku ku sha, ko kuma in baka ka je tare ku sha. Da ya karɓa sai ya tafi, ya je shanye shi kada yake neman Isiyaku ya ɓace. Sai wa kansa asarar kyautar da ya kamata ya samu a wannan rana ta jiya. Ya kasance duk sanda na gansu ina ba su wani abu na kyauta ko mai kankantarsa, amma a jiya nuna min rashin amanarsa. Wannan yana nufin kenan an samu gurɓacewa a cikin yanayi da ƙasarmu take ciki, gurɓacewa mai tsanani. Manzon Allah ya tarbiyyatar da wannan al'umma kan kula da tarbiyyar yara da kiyaye musu alkawari. Yana cewa ku so yara, ku tausaya musu, idan kuka yi musu alkawarin wani abu ku cika, domin su ba su sani ba. Abin da suka sani shine ku ne kuke arzuta su. Alkafi juz'i na 6 shafi na 49, Tahzibul Ahkam juz'i na 8 shafi na 113, Aljafariyat shafi na 166, Sunan al-Kubra juz'i na 10 shafi na 335 ya zo cewa Abdullahi bin Amir bin Rabi'a ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya zo gidanmu ina ƙaramin yaro, sai na ringa wasa. Sai babata ta ce, ya Abdallah, zo in baka. Sai manzon Allah ya ce, me zaki bashi? Sai ta ce, zan bashi wani dabino ne. Sai ce, amma fa in baki ba za a rubuta miki kin yi ƙarya. Mu duba mu ga wannan al'amari da manzon Allah ya mata nuni da shi. Idan baki bashi wannan dabinan da kika ce ba, a wajen Allah za a rubuta miki zulbin ƙarya. Ƙarya kuma kaba'ira ce, ba ƙaramar kaba'ira ba fa. A cikin Amalis Saduk shafi na 505 ya zo cewa Amirul Mu'minin Ali, amincin Allah ya tabbata gare shi, yana cewa bai yi wa ai ƙarya da gaske ne ko da wasa. Ko ai mutum ya wa yaransa alkawari sannan bai cika ba, lalle ƙarya tana kaiwa zuwa ga fajirci. Imam Al-Kazim, amincin Allah tabbata gare shi, na cewa idan kuka yi wa yara alkawari ku cika, domin suna ganin ku ne kuke arzuta su. Ku sani Allah baya fushi irin fushin da yake yi in an taɓa mata da yara. Alkafi juz'i na 6 shafi na 50. Cika alkawari yana da muhimmanci a cikin tarbiyyar musulunci. Idan ba a cika alkawari ba, komai zai ɗaiɗaice ya lalace. Ba na mantawa a cikin azumin da ya gabata mun yi alkawari da masu wasu aiki na rijiya cewa lallai za su tabbatar da sun yi komai sun kammala salim sahihi, amma ba su cika alkawarinsu ba. Da wannan ya sa mutane da yawa suka rasa ruwan da ya kamata su samu. Wannan yana nufin alhaki mai girma da zunubi babba zai iya shafar waɗanda suka saba wannan alkawari. Hatta da aiki da mutum yake yi a hukuma ko kuma nasa na kansa, alkawari ne na cewa zai yi gaskiya a cikin al'amuransa. Idan bai gaskiya cikin al'amuransa ba, lallai ya fuskanci hukuma da hisabi mai tsanani a wajen Ubangiji Subhanahu wata'ala. Ana son yara tun suna ƙanana ya zamanto sun fuskanci muhimmancin cika alkawari. Kada ya zamanto ana wa yara alkawari ana sabawa. Wannan yana nufin manyan gobe samun mummunar tarbiyya ta saba alkawari da rashin sauke nauyin da suka ɗauka da yake kansu, wanda Allah ya ɗora musu ne ko wanda suka ɗauka ta janibin mu'amalarsu da mutane. Wanda baya cika alkawari, alaƙarsu da Ubangiji mummuna ce, alaƙarsu da Allah rarrauna ce. Yaro ɗan koyi ne, da'iman yana koyi ne da abin da yake gani yana faruwa. Idan tun farko ya ga muhimmancin alkawari, zai kiyaye muhimmancin. Amma idan ya zamanto ya ga ana alkawari ana watsarwa, yana nufin shi ma ya koyi wannan, ya zamanto mutum ba mai cika alkawari ba. Kiyaye sosai a fahimci abin da ke faruwa idan ba a cika alkawari, musamman ma ga yara. Rashin cika yara alkawari yana kai su da mummunan zato har ga Ubangiji Subhanahu wata'ala, da kasancewar Ubangijin da ake nuna musu shi lallai ba mai cika alkawari ba ne, musamman ma idan sun san iyaye suna karɓa ne daga wajen Ubangiji, suna fahimtar hakan. Hakanan ma shigar da farin ciki ga yara yana daga cikin asasi babba wajen tarbiyya. Manzon Allah, amincin Allah ya tabbata gare shi da alayensa, sun yi nuni da wannan matsala mai muhimmanci.
Akwai gidaje da aljanna da ake kiransu gidan farin ciki, ba mai shiga sai waɗanda suka faranta ran yara. Farantawa yara rai yana da girma sosai a musulunci, yana daga cikin asasin farin cikin mutum. Idan mutum yana so farin cikin sa yawaita, yawaita farantawa yara rai. Littattafai masu yawan gaske sun yi nuni da wannan matsala mai muhimmanci. Mustadrakil Wasa'il, juz'i na 6, shafi na 99, Kanzul Ummal, juz'i na 3, shafi na 170, hadisi na 6008, Alkafi, juz'i na 7, shafi na 51, Alfaqi, juz'i na 4, shafi na 190 sun zo da wannan matsala mai muhimmanci sosai. Zuma ya zo daga Hamdan da Hulwan, sai Imam Ali ya umarni a zo da yara ƙanana marayu a cikin wannan lungu na Kufa, a rarraba kwano-kwano. Imam Ali ya yi haka domin ya faranta wa nan yara marayu rai. Ya kasance Imam Ali yana kiran marayu sai ya ciyar da su zuma. Har wasu sahabbansa sun kasance suna cewa, ina ma dai ni ma yaro ne maraya in shiga cikin wannan gata. Alkafi, juz'i na 1, shafi na 406, Rabiul Abrar, juz'i na 2, shafi na 148. Imam Ali ya ga wata mata tana ɗauke a kafaɗarta da wata salkatarwa, sai ya karɓa daga hannunta ya kai mata inda za ta kai. Ya tambaye ta, sai take gaya masa, Ali bin Abi Talib ya aika mijina zuwa yaƙi sai aka kashe shi, ya min yara marayu ba su da komai. Sai ya zamanto dole in yi wa mutane hidima don in samu kuɗin ciyar da yara. Sai ya tafi yana mai firgici da jin tsoro saboda jin maganarta. Yayin da ya waye gari ya ɗauki buhu na abinci. Wani daga cikin sahabban sai ya ce, bari in ɗaukan maka. Sai ya ce, wa zai ɗaukan mun zunubai na ranar alkiyama? Sai ya ɗauka da kansa, ya buɗe ƙofa, ta buɗe, ya ce, ni ne ba wannan da ya ɗauko miki salka jiya, buɗe, ina tare da wani abu da na kawo yara. Sai ta ce, Allah yadda da ka yi hukunci kuma tsakanina da Ali dan Abi Talib. Sai ya ce mata, ki zaɓa, ko ki kwaɓa gari ki gurasa ki basu, ko ki lallashi yara ni in yi gurasa in basu. Sai ta ce, ni na fi iya gurasa, amma kai ka kula da yara. Sai Imam Ali ringa lallashin su, suka yi shiru har lokacin da ta yi gurasa ta kwaɓa, ta kuma gasa naman da ya kawo ta dafa. Sannan ya ba su suna ci har suka koshi. Sai ringa cewa da yaran, ku halatta wa Ali bin Abi Talib, ku yafe masa halin da kuka shiga ciki. Amirul Mumin Ali ya kasance shine ya hura wuta har hayaki yana fita ta cikin gemunsa. Ya kasance yana hura wutar, wuta tana bugun wannan kaskon da ake yin gurasa da shi, yana cewa, ɗanɗana ya Ali, wannan ne sakamakon wanda ya tozarta mata da aka bari da marayu. Yayin da wata mata ta shiga da ta san shi sai ce, kai canki, wannan ne Amirul Mominin. Sai matar ta ringa wayyoni, na sanya Amirul Mominin wannan wahala. Sai ya ce, a'a, babu wani wayyo gare ki, ya baiwa Allah, ni ne na takaita cikin lamarinki. Al-Manaqib na Ibn Shahr Ashub, juz'i na 2, shafi na 115. Ruwayi da yawa ne game da faranta rai da ya zo daga halayen manzon Allah masu daraja da Ahlul Bait masu girma domin farantawa rai. Umarninsu ko da yaushe farantawa yara rai. Wannan shi ne babban hanyar tarbiyya ta gari wacce za ta kai ga tudun mun tsira. Al'ummar da yaranta suka taso cikin farin ciki da farantawar rai, to lallai za ta ga farin ciki da farantawar rai, domin kowa zai zama hadafin shi ya farantawa ɗan uwansa rai. Idan kuwa ba haka ba, lallai al'ummar za ta samu cika da mummunan ƙuduri da mummunan ƙulli da muguwar hassada ga juna. Wannan yana nufin rushewarta da ɗaiɗaicewarta baki ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi.